A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, da ake ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Amurka. Yanzu haka jama'a fa wannan gwagwarmayar ta ƙara ɗaukan zafi matuƙa gaya, don ɗauki ba daɗin nan ya ƙara faɗaɗa, wanda a wannan dare, a cikin daren yau ɗin nan, Iran ta faɗaɗa zafafan hare-hare fiye da yacce mutane fa suke zato. A yau ƙasashen Larabawa uku yau ba su samu bacci ba sakamakon zafafan hare-hare da Iran ta dinga sakan musu. Ƙasar Kuwait, ƙasar Bahrain da kuma ƙasar Dubai suna cikin tsaka mai wuya a hannun Iran, wanda Iran ta kai hare-hare fiye da yacce ba a zato. Idan ba a manta ba, mun kawo muku cewa ƙasar Iran ta lashi takobin cewa muddin Amurka ta kai musu hari wajen a kan wasu wurarensu masu matuƙar muhimmanci da suka samu bayanan sirri cewa Amurka za ta kai, to fa ƙasashen Larabawan nan fa za su ɗanɗana kuɗarsu, don za su kai hare-hare a kan duk wani abu da yake mallakin Amurka a wannan ƙasashen, kai har ma da abubuwan da ba mallakin Amurka ba, amma kuma na masu matuƙar muhimmanci ne ga wa'annan ƙasashen, za su farmake su, za su lalata su, sakamakon ana amfani da wa'annan ƙasashen. Amurka tana amfani da wa'annan ƙasashen ne tana kai musu hari kamar yacce muka kawo muku. To a yanzu Iran ta fara cika wannan aikin a halin da ake ciki a yanzu. Sannan kuma Iran ta aika saƙo zuwa ga Yemen, wato mutanen Houthi na Yemen, inda ta ba su umarnin cewa lallai lallai za su datse mashigar ruwan Yemen, wanda ita ma mashiga ce mai matuƙar muhimmanci da wanda Amurka take amfani da shi wajen jigilar man fetur da wasu ƙasashen Turai suke amfani da shi wajen jigilar man fetur da sauran kayayyaki da ake kaiwa ƙasashen Turai. To Iran ta ba da umarnin cewa lallai Yemen ta datse wannan mashigar, ba shiga ba fita. Yanzu haka halin da ake ciki a yanzu haka kenan, yaƙi fa ya fara faɗaɗa. Wannan dambarwa, wannan gwagwarmaya, wannan satoka saƙatsin ta ci gaba da faɗaɗa fa jama'a, sai dai addu'a. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da masu kawo mana abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, wato za ku ji daga bakin Ali Sugaga, shahararren ɗan gwagwarmayar nan wanda yake kawo mana dukkanin abubuwan da ke faruwa. Za a ji ƙarin bayani daga bakinsa, sannan za a ji shi ma ɗaya daga cikin masu kawo mana shi ma al'amuran da abubuwan da suke faruwa a kan Gabas ta Tsakiyan, wato Bawa Kadiri, wanda shi ma zai ƙarin bayani sosai akan abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci a cikin wannan dare.
Wato jama'a, yau ɗin nan fa Almusulma tana nan tana aikinta na jihadi, kuma ragargaza su take yi da su da wa da su da munafukan musulman gabaki ɗaya. Jama'a, kun ga wannan rada rada da yake cikin Kuwait, gabaki ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi a daren yau. Wato yau ɗin nan ta musu wani dukan da za ta maida su kurame, duka ne wanda za ta maida su kurame. Yau Jamhuriyar Musulunci bata daki, wato bata nemi wani base ɗin ƙasar America ko kuma wani ɓangare da ƙasar America take ji da shi ba. Yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta yi wa Kuwait dukan kawuka. Mene dukan kawuka? Shine ta bi duk wata rada da duk wata rada wanda aka tabbatar da cewa tana miƙa bayanai ko kuma tana kariya ko kuma tana harba makamai, Jamhuriyar Musulunci ta dake shi. Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya iya rada kaɗai ba, ta nemi matatan mai da kuma matatan gas na cikin Kuwait da nan gabaki ɗaya tana dukan su. A yanzu haka mutanen Kuwait ba abin da suke ji in banda su ƙararraki ta ko ta ina. Tun jiya ake kai mugayen hare-hare cikin Jamhuriyar Musulunci ta Kuwait ɗin nan, amma a cikin daren nan ta canza tsari fa. Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya iya Kuwait kaɗai ba, Gabaki ɗaya yankin Middle East wanda aka tabbatar da cewa an haɗa baki da su, tana nan tana ragargazar su. Amma zan fara yi muku da bidiyon Kuwait ne, sannan za mu je sauran ƙasashen kuma mu gaya muku irin ɓannar da aka yi musu. Za ta kurmatar da su a yau, kuma a daren gobe za ta ragargaje su iya ragargaza. A daren gobe, ko kuma in ce daga gobe, za ta zaɓi iya inda take so ta daka ba tare ta samu tsaiko ba. Kuma ta lalata duk wani base, ba a ma san iya adadin sojojin American ko kuma makaman American wanda ta lalata shi ba. Kun san mun gaya muku cewa komai ɓoye shi suke, sun riga sun shirya wa yaƙin. Ita American ta riga ta shirya ne, idan aka ba da nan za a ba da nan, idan suka ba da nan yayi aiki za su koma nan, su koma nan, su koma gabar, su koma yamma, haka suka dinga yi mata. To yau da ta tattara bayanan sirrin gabaki ɗaya, sai ta dinga bin radodin gabaki ɗaya ta lalata, sannan ta dinga bin guraren bama-baman gabaki ɗaya ta lalata, sannan kuma ta dinga bin kadarorin ta fara lalata. Amma cikin kadarorin ta fara taɓa ɓangaren mai ne, sannan bata shiga ɓangaren kasuwanci ba, ɓangaren wasu abubuwa da ya shafi ƙasar Amerika ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yau Almusulma ta fito a hakikaninta, ta fito a hakikaninta, kuma ta fito babu sani babu sabo, babu yadda za a yi da kai, saboda kana ɗan uwana musulmi, kuma a haɗa kai da kai a ce za a ga ƙarshe na, kuma ni ina da damar da zan kai ka ƙasa in kawo ƙarshen ka, kuma in sa ido ina kallon ka, saboda kai ne wai ina ganin cewa kai nawa ne. Allah ya sa mu da. Jama'a, wannan Dubai kenan, abin da yake faruwa a yanzu yanzu nan cikin daren nan. To ba ku fito kun ce kun shiga yaƙin ba ma, ya aka yi muku barantana kuma kun fito kun ce kun shiga kuma za ku yaƙi Jamhuriyar Musulunci. A yanzu labarin da yake zuwa mana, babu wani ɓangare da wasu birane wanda har-haren Jamhuriyar Musulunci baya kaiwa a Dubai kenan. Ko ina yadda kuke ganin wannan abin yana sauka, haka ne ko ina yake sauka ta ko ta ina. Kun san dama ɗazu mun kawo muku labarin cewa ta kai wasu manya-manyan hare-hare Jamhuriyar Musulunci, kuma ta fitar a hukumance cewa ta ayyana yaƙi da ita da Jamhuriyar Musulunci. To tunda ta fito ta ayyana fa, ita kuma dukan da ake yi mata ya fi na sauran ƙasashen gabaki ɗaya. Ya fi na sauran ƙasashen gabaki ɗaya jama'a. Gashi dai kuna gani, wannan Dubai ce, irin mugayen hare-haren ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ko ina duka ake yi, ba wai ɓangaren mai ba, ko ɓangaren gas, ko kuma wasu ɓangaren kamfaninnika na ƙasar America, ko kuma ɓangaren wasu kasuwanci, ko kuma air defense, ko kuma ɓangaren sojoji, ko kuma babu inda ba a mata cida. Kuma fa sannan ga baki da ita ma ta maida ta makahuwa. Duk wani rada rada Jamhuriyar Musulunci, yadda kuka san ta target ɗinsa, sai da ta lalata shi ga baki ɗaya. Bayan ta lalata shi ga baki ɗaya fa, sannan kuke ganin tana kai wannan hare-haren ko ina, ba abin da yake kare shi. Ta zama makahuwa ko ina kawai, yadda kuka san ka jefa hatsi ya tafi ko ina, haka Jamhuriyar Musulunci take musu. Bayan ta lalata duk wani abin da suke gadara cewa ƙasar America ta kawo musu, ta girke musu, zai iya musu kariya. Bayan ta lalata duk wani abin da suke ganin cewa shi zai tare musu ƙasar su fa, babu shi. Yanzu gashi nan. Jama'a, ba fa ƙasar mamaya bace, barantana mu ce musuluncin mu daban, addinin mu daban. A'a, namu ne wa'annan, wanda muna tunanin cewa annabin mu ɗaya, addinin mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya, yanda kowa ke sallah biyar haka su ma suke sallah biyar. Amma yau sai gashi nan sun haɗa baki dawa, sun haɗa baki da wa? Sun haɗa baki da wanda ba su da aiki in banda kashe Falasɗinawa, ba su da aiki in banda kashe mata da maza, ba su da wani abin kiyayya in ba addinin musuluncin nan ba. Kuma asali aka kamu wannan ƙasar ta fito ta ayyana yaƙi ga baki ɗaya tsakaninsu. To yanzu ga inda dare ya kai mata. Uwa uba fa, a yanzu magana nake muku fa, ƙasar mamaya ta koma gefe ta yi shiru. Ta yadda America ma ta ajiye mata mai ko kuma ta zo ta cika mai, ta koma gefe ta yi shiru. Ku gama kashe kanku sannan ni in fito. To Jamhuriyar Musuluncin za ta gama kashe kun, kuma ke din ma ki fito a gama da ke, saboda ga baki ɗaya target ɗin ba wai akan ku ba ne, ku da man kun saya ne, target ɗin saboda ita ne, kuma wallahi sai ta bar yankin Middle East. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yau abin da yake faruwa a cikin Dubai kenan, ko ina bayan an lalata ko ina. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da su idan ba su gane. To jama'a, Bahrain ma fa bata tsira ba. Ita ma an lalata system ɗinta gabaki ɗaya, sannan kuma ana kai mata hari ko ina, duk inda kuka sani an riga an lalata shi, kuma ana kai hari yanda kuka san ruwa. Haka missile ɗin Jamhuriyar Musulunci yake shiga, sannan kuma da jirage marasa matuƙanta. Wato yau ɗin nan, daren yau, Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa kara muke muku da kuma yan uwantaka. To yau fa Jamhuriyar Musulunci ta ajiye yan uwantakar, ta ajiye karar, kuma tana musu duka kamar yadda take dukan ƙasar America, kamar yadda take dukan ƙasar mamaya, kamar yadda za ta daki duk wasu makiyanta da kuma wasu munafukanta. To yau ta ajiye karar, ta musu hannunta mai sanda, ta musu hannunka mai sanda akan cewa kar ku yadda, sannan kar ku yadda a yi amfani da ku, muna kallon ku a matsayin yan uwa fa. To yau ta ajiye yan uwantakan, Ta ajiye jama'a, wannan Bahrain ce ita ma yanzu babu wata kusurwa da wata lungu wanda aka tabbatar da cewa kadarorinsu ne ko wajen tonon mansu ne ko kuma wajen wasu abubuwansu ne inda Jamhuriyar Musulunci bata lalata ba, bata bata ba. Bayan ita ma ta bi abubuwan kariyanta ga baki ɗaya, ta system ɗinta ga baki ɗaya ta bi ta lalata duk wani abin da ya dangana na tsaron ƙasar ne, walau na kwamfuta ne, walau na nuna kariya ne, walau na wasu abubuwa ne, duk sai da ta gama da shi. Sannan ta kuma ta dinga musu ruwan bama-bamai da missile missile. Yau ɗin nan fa ta tashe su a aiki, ba mu san kuma inda gobe za su je su kai mata hari ba. Duka take iya dukan da babu ji babu gani, babu magana ruwa fa, magana jiragen ruwa kan ba magana ta. Duk inda aka tabbatar da cewa wannan gun sojojin Amerika ne a wannan gurin, ba na ƙasa ba, ba na ruwa ba, an riga an tashe su. Su ɗin ma kansu da suka bada dama aka yi amfani da su, duk wani abu da suka tabbatar da cewa nasu ne, na kariyar su ne, Jamhuriyar Musulunci ta lalata su. Yau ta ajiye an uwantakar, ta aje kusancin, ta aje makotan, ta ɗauke su a matsayin su da Yahudawan babu bambanci, tana musu dukan kawuka. Ita kaɗai ce, ita kaɗai ce, babu wata ƙasa da ta tsaya mata. Amma yau Allah da ya tsaya mata sai ta zama gagara badau. Ita kaɗai ce amma take kaiwa dan ta kai nan, ta kai nan, take musu ruwan bama bamai a daidai lokacin da akwai ƙasar da ake ganin cewa ita ce jigo, ita ce uwa a duniya, ita ce wadda in ta tsaya maka za ka yi abin da ka ga dama, amma ta haɗa da su ɗin da su ɗin da su ɗin, ta yi kace-kace da su. Kuma idan za a yi shekara 40, ta ce a shirye take za ta ci gaba da haka. Saboda haka jama'a, kadai mu dage, mu dage da addu'a. Wannan addu'ar da zamu yi din shine yasa Allah ke bata nasara, kuma ba a samun nasara a kanta. A ci gaba da addu'a.
Assalamu alaikum. Wato yaƙi yana nema ya faɗaɗa a Gabas ta Tsakiya, wato yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar Iran, a inda yaƙin yake nema ya koma kuma bayan na mashigina na Hormuz, yana nema ya yaɗu ya shiga wato Red Sea. A inda a yau ɗin nan ƙasar Iran ta tura da saƙo ga 'yan Huti na Yemen, a inda suka ce su zama su wato su shirin kuta kwana, saboda idan Amurka ta kawo, saboda Amurka, Donald Trump ya yi kirarin wa wannan har-har da yake kaiwa bayan wato bayan ya gama kai wannan hare, saboda mun ga wato hare-haren har sun so mu shiga wasu wurare da da can ba a kaiwa, a inda ya ce bayan ya kai kuma zai kuma faɗaɗa ya kuma fara attacking ɗin wato cibiyar lantarki na ƙasar Iran da kuma wato gada-gada da sauran manyan hanyoyi. Wannan cibiyar lantarki dama ya sha kirarin zai kai attack a wannan wuri, wanda in kun tuna akwai lokacin da Iraniyawa suka yi dari'a a wannan cibiya na lantarki, saboda in ya zo zai kai harin ya hada da su. To a yanzu Iran ta kira ƙasar, ta kira 'yan Huti, a inda suka ce da zaran sun ji an kai attack wato wa cibiyar lantarki na ƙasar Iran, su ma sun tura da saƙon da abin da za su yi. So kafin mu ci gaba, a kamfanin wato mai na AA Rano, wato AA Rano Industries, kamar yadda muka saba, wato sun fito da wato engine oil, wato man inji kenan kala-kala, wanda a ciki akwai Tukana Premium wanda ke na ƙananan motoci, akwai kuma Supra wato diesel, shi kuma na manyan motoci. Waɗannan engine oil ɗin, wato man inji, an sarrafa su ne ta hanyoyi wato na zamani da amfani da kimiyya na zamani da sauransu a wajen inganta su da kuma tsabtace su da kuma wato ba su kariya da ƙarko wanda za su wato ba wa inji kariya da ƙarfi. A waɗannan wato za a iya samun waɗannan mayuka a kamfanin wato AA Rano da ke faɗin ƙasar nan. To a umarnin da ƙasar Iran ta ba wa Huti Yemen shine da zaran sun ji an kai attack a wannan wurare, su gaggawan datse Red Sea, wato mashigin ruwa na Bab el-Mandeb. Wato wannan yaƙi, idan har aka zo wannan gaba, yaƙi ya faɗaɗa kuma abin zai muni, saboda shi mashigin ruwa na Bab el-Mandeb shi ma mashigin ruwa ne, amma bisa control ɗin su ma a wannan ɓangare akwai Djibouti, akwai kuma wato su 'yan Huti Yemen in kun tuna. Amma su 'yan Huti Yemen sun fi suna da much control akan wannan wuri, wanda ke kun tuna a Amurka ta akwai lokacin da aka A kusan aka ba ta kashi tsakanin Amurka da Huti akan wannan wuri, in kun tuna. To shine Babal Mandeb, mashigin ruwa na ba shi ma mashigin ruwa ne. Akwai mashigin ruwa na Babal Mandeb, akwai mashigin ruwa na Hormuz, akwai mashigin ruwa na Gibraltar, akwai mashigin ruwa na Malaka. Duk mashigin ruwa ne wanda yake suna da muhimmanci saboda ficewa da ake da man fetur. A shi wannan ziri na Babal Mandeb, wato a Red Sea yake, a wannan Maliya, tekun Maliya, wato a inda yana responsible ana shiga da man wato 7%, wato kaso 70 na mai na duniya yana bi ta wurin. Kar ku manta na Hormuz 20% ne, wato kaso 20 na man fetur na duniya yana bi ta wurin. To idan ka hada nan ga 7%, nan ga 20%, wajen 27% kenan, a inda Iran tana ganin kishin kishin wato Donald Trump yana nema ya kai hari a wannan wuri, wanda yake mun ga kwanan nan inda aka riƙa kai hari a wurare. Ita ma Iran din tana mai da martani. Yaƙi ya dawo ɗanye, yaƙi ya dawo sabo. To a inda Iran ta tura da wannan sako na musamman ga su 'yan Huti su zaman shiri idan suka ji an ce an kai masu wannan hari a wannan wuri, saboda wuri ne babba, kamar yanzu a ce gaba ɗaya a sa Najeriya a duhu ne a kai attack a wato Kainji Dam, a ruguza Kainji Dam gaba ɗaya, da kudu da arewa da gabas, ko ina za a shiga cikin duhu, wanda ke zai affecting ɗin mutane, za a shiga cikin wani hali. To Iran ta ce har yanzu tana so ta weaponizing ɗin wannan mashigin ruwa shi ma na Babal Mandeb, wanda yake wannan wani leverage ne da suke da shi. Shi yasa ce muku shi ita siyasar duniya strategy ne. Akwai dalilin da yasa Iran take da wannan strategy din, saboda ita ma tana ta samu leverage. Duk duniya, duk ƙasa suna holding strat leverage, wato wani abu inda zaka dogaro da shi idan aka zo, wato bargaining chip, wato abin da zaka amfani da shi don ka tirsasa kai ma a saurare ka. To wannan abu da ke faruwa kenan, wanda yake idan ya haka ga wanda wato yaƙi ya faɗaɗa, wanda yake mun riga mun gani already su kansu Huti din a yaƙi na yi na mai barke tsakaninsu da Saudi Arabia. Mun ga abin da ya faru a inda gwamnatin Yemen ta ɓangaren wato a kudancin Yemen, a wato na wajen Port Aden, sun kai hari, sun ruguza wato filin jirgi na Sana, wanda ita kuma su kuma Huti suka kai hari cikin Saudi Arabia, wanda ke shi ma nan ga wannan ɗarɗarɗin nan ana nan yaƙi na iya barkewa gadan-gadan shi ma wannan ɓangare. Sannan kuma ga wannan umarni da Iran ta bayar wa su 'yan Huti din, wanda ke kun san Huti suna jira ko ta kwana, ana ba su umarni dama za su aiwatar saboda tare suke da Iran. So wannan shine latest abin da yake faruwa, wanda yake in aka kai wannan gaba yaƙi ya faɗaɗa, abin ba zai kyau ba, zai jefa ƙasa cikin. So illar rufe Babal Mandeb shine abin da ya sa kuka ga ba a shiga abin nan wato kan energy crisis sosai ba, wato wahalar mai sosai ba, saboda Babal Mandeb a buɗe yake. So wannan mashigin na Hormuz ne kawai aka datse, wanda yake Saudi Arabia ta fi kowace ƙasa wato sai da mai a duniya, wanda yake ita tana da wani wuri da take ce mai shi East West Pipeline, wanda yake bi ta Yanbu Port, wanda ba ta bi ta mashigin na Hormuz. Ita Saudi Arabia kuɗi ta samu sosai a wannan rikici, maƙudan kuɗi ta samu ninkin ba ninki a wannan rikici da ya kunno kai, saboda su suna da wannan inda suke shigar da mai, ake fita da mai, ba sai an bi ta mashigin na Hormuz ba, wanda amma ta Red Sea za a bi. Idan aka bi ta Red Sea, sannan za a bi ta Babal Mandeb, wannan mashigin ruwa na Babal Mandeb, sannan a shiga wato Indian Sea, Arabian Sea, daga nan sai a shiga Indian Sea, sannan a kai mai China, India, Indonesia, Malaysia, a kai mai nan gurin. To idan aka datsa wannan gurin, ita kanta Saudi Arabia kaga kenan ba inda za ta yi ta fitar da mai ta wannan guri, sai ta dawo ta bi ta wato Suez Canal ta wajen Egypt, sannan ta kutse ta cikin Mediterranean Sea, daga nan kuma ta bi ta je ta fice ta mashigin ruwa na Strait of Gibraltar, sannan ta fita ta shiga North Atlantic Ocean, sannan ta yi ƙasa ta tafi South Atlantic Ocean, sannan ta je ta sha tale-tale ta wajen wato the Cape of Good Hope, wato mashigin ruwa na Cape of Good Hope wanda ke a South Africa. Sai sun dawo Africa kenan, sannan a zo, sannan sai a shiga kuma Indian Ocean, sannan je aje a kai, wanda ke wani zagaye ne wanda ke wannan is terrible. So wannan abu yake faruwa kenan, wanda ke mun ga har-hare da aka yi, an zafafa hare da tsakanin junansu, wanda mun gama ashe akwai lokacin da aka kai wanda Trump, Donald Trump kwanan nan da ya je summit na NATO, inda ya ce ai akwai lokacin da Iran ta harbo Abraham Lincoln Da wato missile guda 111, wanda yake mun ga fito da wannan result ɗin, inda ya ce amma sun kakkaɓe da sauransu. To wannan yaƙi dai na ta faɗaɗawa, Allah ya kiyaye.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki a wannan lokaci kenan a cikin wannan dare kenan aka saurara, inda da farko mun ji yacca ɗan gwagwarmaya Alsuwaga ya kawo mana yacca ƙasashe guda uku, ƙasar Bahrain, ƙasar Kuwait da ƙasar Dubai, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa kenan, suka shiga cikin mawuyacin hali na zafafan hare-hare da suka gamu da su wanda Iran take kaiwa ƙasarsu, sakamakon harin da Amurka ta fara kaiwa wasu daga cikin muhimman wurarensu da suka ce za su kai, wanda kuma mun kawo muku yacca Iran ɗin ta ba da warning da cewa lallai muddin idan Amurka ta sake ta fara kai musu wannan harin, to fa wa'annan ƙasashen na Larabawa fa za su ɗanɗana kuɗarsu, tunda su da base base ɗinsu da a cikin ƙasarsu Amurka ta je ta yada zango da makamanta take kai masa hare-hare, saboda haka babu ɗaga ƙafa. Sannan an ji yacca Bawa Kadiri shi ma ya kawo mana yacca Iran ɗin ta aika saƙo zuwa ga Yemen, 'yan Houthi, akan cewa lallai su datse mashigar ruwan nan nasu, wanda shi ma mashiga ne mai matuƙar muhimmancin da ake jigilar man fetur da kuma sauran kayayyaki na masarufi da ake kai shi ƙasashen Turai, musamman ƙasar Amurka. To ba fatan mu a nan dai Allah ya kawo ɗauki, Allah Ubangiji ya ɗaura musulunci akan kafirci, ya kai da kafirci da kafirai. Amin. A zama tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum.